ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'in yabo da godiya ya tabbata ya kuma ƙara tabbata ga Allah tabaraka ta'ala shi kadai, da ya azurta mu isuwa wannan yammaci ne mai albarka, yammacin Alhamis, 2 ga watan Ramadan al-Mubarak na hijira manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda yake daidai da 19 ga watan 2 2026 miladiya. Muna na Masjidul Imami Qalun rahimahullahu ta'ala, wannan wanda yake dole Alhaji bin Tarayya Abuja, ƙarƙashin Markazul Muhajirina wal Ansar Islami. Wannan shine darasi na biyu a tsarin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma na ɓangaren as-sayyidun, yani ɓangaren maza kenan. Muna cikin dai tattauna akan ayoyin nan guda biyu, aya ta 50 da 51 a cikin suratul Hud alaihi salam. Jiya mun fara tattaunawa akan qadiyar hukuncin karɓar kuɗin makaranta ga masu makarantun Islamiyya da kuɗin Laraba ga masu makarantun tsangaya. Allah ya ce wa ila adin akhahum huda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Na'am. Allah tabaraka ta'ala yake cewa mun aika ila adin zuwa ga mutanen Adawa, mun aika akhahum dan uwansu mai suna Hud.
Annabi Hudu alaihi salam. Qala, ya ce, ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane, ku bauta ma Allah shi kadai, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. In antum illa muftarun, ku ba kowa ba ne face masu kirkiren abin bauta na ƙarya. Ya qaumi, ya ku mutane, la as'alukum alaihi ajra. Wannan kira da nake maku da wa'azi da karantarwa, bana tambayar kula da ko albashi ko jinga. In ajriya illa ala allazi fatarani, ladata tana wurin wanda ya halicce ni. Afala taqilun, ba ku da hankali, ba ku ganin aikin da nake yi, ba na ce muku kawo biya. Annabi Hudu dai yana cikin annabawan Allah suka sha gwagwarmaya, da yake mutanensa mutane masu tsauri, kakkausan mutane ne masu hatsari, waɗanda ya sha wahala ƙwarai. Da haka ya ce su dinga lura mana, in ji suna da hankali, ai bai tambaye su komi a wajen harkar karanta wannan. Kuma wannan shine tafarkin annabawa gaba ɗaya. Kuma annabawan Allah gaba ɗaya haka suke. Wa ma as'alukum alaihi min ajr. Wannan dai karatu mun yi shi da yawa a baya, shi yasa muke wuce irin wannan ba dan ba ba ta da mun tsawon magana ba. Amma munasaba ɗaya ita ce ya kamata mu tsaya mu tattauna akan ta, ita ce wannan: shin wannan magana ta ba a mai wa'azi bai buƙatar komi ga waɗanda yake wa wa'azi, shin haka abin yake kai tsaye a rufe, rufaffiyar ƙofa ce, ko akwai wata ƙofa da mai wa'azi zai iya karɓar a wani abu ga waɗanda yake wa wa'azi, ko waɗanda yake karantawa, ana iya karɓar wani abu? Saboda wannan matsala ɗin, wato ana ɗan fama da ita gaskiya. Wannan ita ta kawo misali musamman ga ɓangaren abin da ya shafi malaman sunna. Za ka ga cewa malaman suna sun fi kowane malami talauci a ƙasar nan, amma juriya suka yi kowa, sun yi kowa juriya. Malamin suna dai bai tsibbo, bai zuwa ya ce ma mata su zo a ba su sa'a ko a ba su farin jini ko mallakar miji. Wannan sai malaman bid'a. Kaga dan wurin shiga kuɗi ne ai. Kaga wannan ƙofar ta kulle ga malaman Ahlus sunna, ba da shiga kuɗi. Saboda haka akwai ayyuka da yawa waɗanda malamai suke suna samun kuɗi, suna samun kuɗin shiga, amma malaman suna gaba ɗaya duka suna ta kore waɗannan abubuwa. Akwai taron suna, akwai taron ɗaura aure, duk ana biyan kuɗi wa malamai. Akwai taron addu'a hidda'u, akwai kwana 3, akwai kwana 7, akwai kwana 40. Duk hanyoyi ne da yawa da ake samun kuɗi. Malaman suna gaba ɗaya ba sa yi. To kuma tun da ba sa yi, sannan kuma ba ainihin irin zaman dawa ake ba, irin zama da ake na karkara, wanda can da almajiranmu suna yin noma, suna kawo muna amfanin gona. Idan kaka ta yi aka yi girbi, za su kawo mana gero. Idan aka kai ga wake, a kawo wake. Idan aka kai ga gyada, a kawo gyada. Idan aka kawo ga dawa, a kawo dawa, masara, a komi, duk abin da aka yi ƙarshe, har kuɓewa, har kuka, har miyar kaɗi, idan an sassara ana ƙosowa a kawo ma malami a inda aka kawo almajirai. Har miyar kaɗi, har barkono, har sure, har abin da ke suna zoɓo, kabewa, abin nan, kabushi, tsana, ƙorai, duk wani abin da aka yi na amfanin gona. To su innan mutane na ƙauye da albarka suke, masu cike da albarka, za su ɗebi waɗannan kayan tarkace suna kaiwa malamin 'ya'yansu da suka kai a zaure, suna kai masu. Akwai malamin da shi idan kaka ta yi, almajiransa Iyayen almajiran za su tara mashi abin da zai ci na shekara. Muddin malamin zaure yana da almajiri 100, to wannan malamin zaure Allah ya raba shi da awo, ba dai a ce wai je sai abinci ba, kuma iyayen yaran za su tara mashi. To wannan abin da ake tara mashi ya halatta ya karɓa ko bai halatta ba? Shine muke tattaunawa a nan yanzu. Tunda asalin wa ma as'alukum alaihi min ajr ne ko? Daga baya ne, bayan an fara asasa makarantun islamiyya, aka fara ɗaukar malami a yanka mashi albashi. Da duba mu san haka ba mu. Lokacin da muka yi karatu ga iyayenmu da malamanmu ba mu san haka ba, sai dai wancan alherin da na ambata ɗazu. Akwai kuma kuɗin larba yankakku da ake bayarwa. Wannan duk mun bayar ba so ɗaya ba so biyu ba lokacin da muna karatu. Da muka zo muka buɗe makarantu na tsangaya kuma ana ba mu, ana ba mu, ana kawo muna. To da aka zo aka buɗe makarantun tahfizul Qur'an, kafin tahfizul Qur'an aka buɗe makarantun islamiyya tukuna, dan tahfiz daga baya aka fara ta. A ware wani ɓangare a yi azuzu ana koyawa daga baya ne. To aka zo aka buɗe makarantun islamiyya da tahfizul Qur'an, aka fara yanka ma malamai albashi, ana biyan su wata-wata. To wannan albashi da ake karɓa ya halatta ko haramun ne? Tunda wa ma as'alukum alaihi min ajr. Shi ne za mu karantawa a cikin wannan aya domin mu waye mu san abun. Musamman kamar yadda mana bayani, malaman islamiyya sun daina galiban irin koda shirin tsangaya, sun fi kowa talauci, musamman malaman Ahlus sunna. Saboda da yawa malaman Ahlus sunna suna karantawa ne ƙarƙashin yan kwamiti na makarantu na masallatai. Shi ko ɗan kwamiti babu abin da yake baƙin ciki da shi a duniya irin malami ya samu kwanciyar hankali. Babu abin da ya ɓata wa ɗan kwamiti rai irin a ce yau malami zai wadata a islamiyya. A ce ga malami ya wadata, yana iya sa rigar da ɗan kwamiti ke sawa, to wannan la ya juzu, bai halatta da malami ya sa rigar da ɗan kwamiti ke sawa da kuɗin halal. Da haka duk wani abu na wani walfaya, to wanda ke karatu ƙarƙashin 'yan kwamiti ya rasa. A cikin 'yan kwamiti 1000, to da waya a samu ƙila kashi 10 ba za a rasa ba, saboda akwai masu kishi, akwai masu kishi ƙwarai, akwai 'yan kwamiti masu kishi, na tabbatar da akwai su, ba da ko shakka. Amma dai kashi 100 cikin 100 kam, to gaskiya sai dai a samu mutum ɗaya, kwamiti ɗaya. Shi yasa kake ganin ana ta koran malamai, malamai na ta fama da jidali. To a wannan ne nake ganin ya kamata mu tattauna akan wannan matsala. Har 'yan boko suka zo suka ɗauki wata magana ta Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ina 'yan agaji, ba na ce ku dinga tangale wancan wurin ba ne ba? Me yasa ba kwa tangalewa? Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi idan an bashi kyauta baya karɓa. In ma ya karɓa dan yake rabar da ita. To wannan sai ya zama wani ƙarin matsala, cewa idan malami na karanta islamiyya ko mai wa'azi ne, idan wani mai kuɗi ya bashi wata kyauta, to in ya karɓa wannan ba malamin Allah ba ne, domin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi baya karɓa. Kaga wannan ƙarin matsala ce ai. Yana daga dalilin da yasa sai aka waye gari wasu ma suke yin ƙarfin hali idan an ba su kyauta ba sa karɓa, dan su ma su bayyana da cewa su ma ba su tsoron Allah ne, irin Gumi ne. Alhali Gumi garan da kadi ne ma, garan da kadi ne fa. Albashinsa ma shugaban ƙasa ya san da shi. Shi yasa a wani lokaci tsohon shugaban ƙasa Buhari ya riƙe albashin Malam Gumi, Allah gafarta mashi. To mutumin da shugaban ƙasa ya san da albashinsa, kana ce wannan talaka? Ai ba za ka je mai talaka ba. To wannan abin da ya faru kenan, sai ya zama yanzu idan aka wa malami kyautar mota ya karɓa, shikenan ga malami ba malamin Allah ba ne. In aka bashi kyautar hili ya karɓa, ba malamin Allah ba ne, don goyo bai karɓa. Amma kuma Gumi yana karɓa ba. Amma abin da ya bayyana ne, Baya karɓa. Amma akwai duniya wanda bai karɓa kyauta saboda tsoron Allah? Eh, karatu ya ba da haka. Akwai da za a kawo wannan a karatu, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karɓa. Akwai wanda ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tsoron Allah da tsantseni? To Annabi ya karɓa kuma ya ce ku karɓa idan an ba ku mata da kun yi roƙe-roƙe ba. To wannan matsala shi yasa na ga ya kamata mu dan tattauna matsalar nan bi nau'i min tafsir. Sai muka ɗauko tafsirin al-Imam Ibn Kathir, inda yake tattaunawa a aya ta a cikin suratu abin ayoyi suratul Baqara. Allah tabaraka ta'ala ya ce wala tataru bi ayati samanan qalila. A wannan gurin, kada ku sayar da ayoyina da 'yan kuɗi kaɗan. To a nan ne Ibnu Kasir ya zo ya tattauna mai muhimmanci. Yace wa amma ta'limul ilmi bi ujra, amma koyar da ilimi ta hanyar jinga, ka zo ka ce baka iya Fatiha ba, in ce to zo, nawa za ka biya? Ce to malam, ba za ka yi don Allah ba. In ce to tashi ka tayyaka, ni ina da aikin yi, ni tela ne, ina da lesson a wuri kaza, ni shoshena ne, ni mason ne. A ce to Allah ya hankuri, to nawa zan biya? A ce kawo 500,000 Fatiha. In kuma kaga mutum irin manya ne, sai ka ce kawo miliyan 1 a koya ma Fatiha. Yanzu wani gani yake yi, idan aka yanka ma wani miliyan 1 aka ce a koya mashi Fatiha, kuɗin sun yawa. To kuɗin sai su ƙare, Fatiha bai iya ba, sai su ƙare. Wani ko miliyan 100 ya baka ba zai ta iya Fatiha ba. Fatiha dai lahiyayya iya ta ba zai iya ba. To irin wannan shine malam yake cewa wa amma ta'limul ilmi bi ujratin, amma koyar da ilimi ta hanyar tsadancewa da jinga, fa in kana qad ta'ayyana alaihi fala yajuzu. Idan har ya ayyana gare shi to bai halatta. Ma'ana ya zama a garin gaba ɗaya ko a unguwar gaba ɗaya ba malami da ya iya koyar da tsarki da arwalla, ko ba wanda ya iya koyar da Qur'ani sai shi. To yanzu a nan ya zama wajibi ne koyar da al'umma. Yanzu yana a matsayin khalifan Annabi, yana matsayin khalifan Annabi, ya zama magaji Annabi a nan. Saboda haka dole ya koyar. To a nan bai halatta ya ce sai jama'a garin sun biya shi, bai halatta. Kuna fahimta da kyau? Bai halatta. Amma ya ce fala ya juzu an yi akhudha alaihi ujratan, bai halatta ya karɓi jinga. An fahimta? Mu je mu bi abin gaba gaba. Kamar yanzu a ce duk Dutse Alhaji gaba ɗaya ba malami sai kai, kai mai sauraro nake, ba malami sai kai, kai ɗaya ne ka iya karatun Ƙur'ani, kai ɗaya ne ka san tsarki, ka san tauhidi, ka san abubuwa na addinin Musulunci, sallah, azumi, zakka, haji, kai kaɗai ne, kuma garin nan musulmai ne. To yanzu wajibi ne ka koyar da waɗannan mutane. To haramun ne ka karɓi me, ka ce sai kun yi jinga, haramun ne. An bayyanta ko? Sai aka ce amma waya juzu an ya tanawala min baiti almali, amma ya halatta ya karɓi jinga, ya karɓi albashi daga gwamnati, shine daga baitul mali, baitul mali muslimina, ma yaqumu bihi haluhu wa iyaluhu, ya karɓi albashin da zai ishe shi ga halinsa da kuma halin iyalansa. Jama'a, an fahimta ko? Ya karɓi albashin da zai ishe shi, halinsa da halin iyalansa. Gurin nan akwai mai mata ɗaya? Ana rama ko mata ɗaya gare ka ne? Yaran ka nawa, arama?
Arba'a. Barakallahu fika. An rama yana da mata ɗaya da yara guda huɗu, masha Allah. Allah rama kuma Allah rama ne na gaske. To Allah rama, kamar nawa ne yake ishe ka a wata yanzu misali, wanda a wadace? Wannan misali ne za mu bugawa, ai karatu ne muke yi. Allah ya maka albarka da 'ya'yanka da iyalinka, Allah ya muku albarka. Barakallahu fikum. Yanzu misali a kadarce nawa zai iya isarka a wata kai da iyalan da naka guda huɗu? Ka sa hadda treatment ɗin malaria ko ba kuma malaria, hadda shi duk a saka, wanki, kuɗin makaranta, kana ganin yanzu nawa ne zai iya isarka a wata? Ku kalli abin da ya na tambayi alarama. Wa yajuzu an yatanawala, ya halatta ya karɓa min baitul mali, daga baitul mal, daga gwamnati, ma yaqumu bihi haluhu wa iyaluhu, abunda zai iya tsayuwa da shi, shi da kuma iyalansa, shi suturarsa, har wayarsa, har da waya, har da babban waya, har da babban waya. To ai malami ne, dole da babban waya, saboda babban waya yanzu ba kwalliya bace, lalura ce ta da'awa. An fahimto? Shi karan kansa da malaria da komi da mura duk alisawa a ciki, sannan da iyalansa, matarsa da komai. Kawai kana ganin kamar nawa zai ishe ka idan aka yanka maka balance, shi kenan lahiya lau, kowa ya zo ya ebi karatu kafa ka ba da yawa. Jama'a, bari mu ji abin da Malam Kabiru zai faɗa. Eh.
Kuɗin makaranta har da time da za mu yi haka waya. To, in makaranta gaskiya da wata lokaci na lokaci.
Wata wata dai ake son za a baka. In wata ya kare komi lami lahiya lau, har da cajin waya, har da komi. Kama aka bashi albashin 350,000, 350,000, yana ganin insha Allah ta'ala za a kaji bawan Allah, kaji bawan Allah ko 350,000 a yanzu za su ishe shi insha Allah ta'ala ya iya rayuwa cikin natsuwa. An gane ko? To kaga gwamnati nawa ya kamata ya bashi, tunda shi yanzu a nashi yana ganin 350,000 sun ishe shi. To ita gwamnati me ya kamata ta bashi? To kiyata koko jama'a masu alheri, nawa ya kamata a bashi? 400 ko kuma 5 ko 5 ya kamata. Ya zo ya lissafa abincinsa, suturarsa, waye, lalurorinsa da sauransu, sai ce 400. Dan yanzu shi lissafin da ya yi bai sa da kuɗin makarantar yaransa ba. Akwai abubuwa da yawa da ya bace, da yake yara ne ba saba da harkar iyali ba. A to kai ko mutumin da yake da wata ɗaya da yara huɗu, me ya sani? A me ya sani? La ya rufu shay'an. Kaga sai gwamnati sai ta yanka masa naira 500,000, amma ƴan mutanen gari su ba ruwansu, kowa sai dai zo ɗauki karatu. Dan waɗanga 350 da ya faɗa lalura ne kawai na keke da keke, ba magana batun zowar baƙi ƴan uwa da za su taso daga Bauchi, daga wasu wurare su taho ganin shi, ko dare ko rana, ko yaƙi ko yaso. Idan wani buki ya tashi za a zo ko yaƙi, in ko ya shan gumi izala sai an zo buki. Eh, kun mata ɗaya gare shi, wannan matar ɗaya ɗin tana da ƴan uwa ɓangaren uba da ɓangaren to inda ta kai biyu ko uku ko huɗu, to shi yasa kai jira cewa kai ranka daɗe bai san har yanzu bai san komai ba, yana primary level yake, dan primary level ne a wajen harkar iyali, har yanzu bai san komai ba. To akalla ce 500,000 su ne za su ɗan taimaka mashi a wajen lalurori ne. To yanzu kun ga idan an samu gwamnatin local government za ta ba malaman islamiyoyi naira 500,000 a kowane wata, to wannan malamin islamiyya bai halatta ya zo ya ce mutanen gari su zo su kuma kashi su bashi wasu jinga su biya shi kuɗi, bai halatta, tunda akwai wanda za su bashi.
Dan da aka ce idan ba kowa mai karantarwa wajibi ne ya karantar, haram ne ya karɓa. Kai ka san wannan magana ba haka take ba. Haka take ba haka take ba? Haka take idan an samu zai ɗauki nauyin rayuwarsa. Kuma irin wannan karantarwar ta kai kaɗai ne malami gari ba ta barin sana'a, ba ta barin sana'a, ba ta barin kasuwanci, ba ta bari. Ba yadda za a yi, dole sai ka zauna. Dole aƙalla ka ba da kamar awa 5 masu ƙima da za ka karanta da waɗanda mutanen gari. Dole. Kuma sannan banda ita karantawar za ka yi da mutanen gari, akwai sulhi, akwai fatawoyi, akwai fitintinu da yawa da za su hana ka zuwa kasuwa. To wannan abin da Ibnu Kasir ya faɗa kenan, kuma wannan abin da shike shine daidai. Kaga yanzu magana batun a ce malamai ba za su karɓi kuɗi ba, a sai dai su karanta fi sabilillahi, ba a fahimta ba ne, rashin sanin karatu ne. To mun ji wannan ƙa'ida ko? Bari mu ƙara gaba. An hada ce wannan ƙa'idar da malami zai iya karɓar kuɗi idan shi kaɗai ne malami a gari, to bai halatta ya karɓa, amma kuma gwamnati za ta bashi. To bari mu je gaba. Malam yake cewa fa in lam yahsul lahu minhu shay'un, idan bai da komi wanda zai iya dogara da shi a rayuwarsa, gwamnati ba ta ɗauki nauyinsa ba, ba gwamnatin za ta yi ɗaukar nauyinsa. Kamar yanzu misali mu ce Bari Local Government ko local government namu na Abuja, a ce chairman local government ko gwamna ko abin nan minista, ba a yi list ɗin makarantun islamiyoyi ba, aka yanka ma malaman albashin da zai ishe su ba. Mai mata ɗaya da yara huɗu aƙalla 500,000, ba a samu wannan ba. Waƙaƙa ta'alimu an takassubi, sannan kuma koyarwa ta yanke shi daga neman abinci. Ba zai iya tashi ya je Kano ya sau kaya ya zo ya barbaɗa ba, ko ya je Lagos ya sau kaya ya zo ya kasa. Koyarwa ta hana shi. To fa huwa kama lam yata'ayyan alayhi, to shi yana nan kamar wanda bata zama wajibi a gare shi ba. Yanzu ana an samu matsala guda biyu. Mutumin da shi kaɗai ne malami a gari, amma bai samu gwamnati za su ɗauki nauyi ta bashi 500,000, misali mutum namiji mai mata huɗu, mai mata ɗaya da yara huɗu, bai samu wanda zai ɗauki nauyin shi ba. To yanzu shi hukuncinsa shine kamar, kuma sannan koyarwa ta hana shi neman kuɗi, to shi hukuncinsa ɗaya da wanda bata ayyana gare shi ba. Ma'ana yanzu wajibi ne shi ya zo ya ce, to mutanen gari, ku zo mu yi tsada da ku. Sai a yi jinga, kuna son a karanta da ku? Eh, to kawo 500,000. A je gidan hakimi ko gidan sarki, a zo a yi taro, a yi karo karo, a tara 500,000, duk wata a bashi, duk wata a bashi. Ko kuma a yi babban tara kuɗi, in an dinga biyan shi 500,000, can gefe kuma ana nan ana tara kuɗi, ana buɗe a samu a asasa gidan biredi ko gidan pure water ko gidan kaza, wanda za a dinga samun kuɗi income dan bashi. Wannan duk ya halatta mutanen gari su yi haka, saboda shi ba gwamnatin za ta iya ɗaukar nauyin da za a koyan ma da iyalinsu da su kansu addini. Shi ko wannan addini dole ka koye shi, kuma dole ka koyar da iyalinka shi. To kun ji wannan shine mutum na biyu. Mutum na uku shine wa idza lam yata'ayyan alaihi, idan ko karanta bata ayyana a gare shi ba, fa innahu yajuzu an ya'khudha alaihi ujra, ya halatta ya karɓi kyauta ko albashi ko na abu, inda Malikin, a wajen Maliki, wa Shafi'i, da al-Imam Shafi'i, wa Ahmad, banda ainihin Abu Hanifa, wa jumhurul ulama, da sauran duk wato mafi yawan malamai, in bai zama wajibi gare shi ba. Ma'ana idan an samu malamai da yawa a garin Dutsen Alhaji, ga sunan suna da yawa, kowa ya buɗe makarantar shi, To duk wanda ya buɗe makaranta yanzu, wannan karanta ba wajibi ba ce gare shi, domin akwai masu yi. Akwai makarantu da yawa. Mu yanzu a nan markas, nan markazin hajji asal islami, ya halatta gare mu ce mun rufe islamiyyar mu. Ya halatta mu ce mun rufe. Shi malam aiko dai ana ƙoƙari, muna son yaran mu su ce a mun rufe. Ya halatta mu ce mun rufe, ce mun fasa. Ya halatta. Me yasa ya halatta? Saboda akwai wasu makarantun kuma na sunna da, amma duk makarantun bid'a ne kaf, to bai halatta mu rufe. Da duk makarantun bid'a ne gaba ɗaya a garin, bai halatta mu rufe, domin mun rufe mun cuci addini. Amma tunda akwai makarantun sunna da yawa, akwai makarantun hadda Qur'ani da yawa, ya halatta mu ce mun rufe markas, mun fasa karantarwar, ba mu da lahiya har wurin Allah. To tunda akwai masu yi a yanzu, yanzu karantawa mu a Dutsen Haji ba ta zama dole gare mu ba. To yanzu mu ya halatta mu sa albashi, mu ce a zo a kawo kuɗi mu karantar. Me kake so? Dan kana son iya karatun Qur'ani? Eh. Da tajwidi? Eh. Yana son iya Larabci? Eh. Yana son kaza da to zo ka biya. In ya ce a ce to je wani wuri. Shi yasa ake korar yara a islamiyya. Kun gane? Nawa za ka biya? Za ka biya dubu kaza a wata. Wata ya ƙare ba ka kawo ba, ta ake kori yaronka sai ka kawo. To malam, yanzu ni idan na tafi da yaron nan, a ina zan kai shi? Je kai shi makarantar Malam Awad, ko kai shi makarantar Malam Hamza, ko Malam Nasiru, ko Malam Ibrahim Saukari. Ga sunan da yawa, je kai su. Ce a'a, nan da ya ce to biya kuɗi. Wannan shine fatawa Maliki, shine fatawa Shafi'i, shine fatawa Ahmad bin Hanbali, kuma shine fatawa jumhurul ulama'i. Yanzu ba ana fahimtar ƙadiyoyin nan ko? Ana fahimta da kyau. Saboda haka muna iya dunkula matsalar zuwa matsala guda uku. Wanda ya zama wajibi ne ya karanta shine babu kowa sai shi, wajibi ne ya karanta kuma kai ya karɓi jinga, amma da sharaɗin ya zama yana da albashi a wajen gwamnati, ko kuma dama shi ɗan kasuwa ne babba, ya gaji kuɗi ga mahaifinsa, ko da ya yi karatu mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne, yanzu yana da ainihin shaguna ko kantuna ko tireloli ko wani abu da ake samun kuɗi, ko babban ma'aikacin gwamnati ne, amma ya ware lokacin karanta wadda bai ci karo da aikinsa ba. To irin wannan ya samu, irin wannan bai halatta ya karɓi albashi tun yana da yi. Amma in ainihin shi kaɗai yake, amma shi kaɗai yake a gari, amma bai da wata mafita, to za ya ga dama kawai sai ya yanka albashi, sai ya yanka albashi. An bai ci matsalolin kuwa? Bari in yi tambaya. Wanda bai da, wanda shine shi shi kadai, shi shi kadai yake, kuma bai da wata hanya da zai iya samun kuɗin da zai rayu, bai da wata hanya, wa ya kamata ya biya shi? Gwamnati ko? Ɗaya kenan. Amma wanda yake da shi shi kaɗai yake ga gari, amma yana da hanyar zai ci abinci ba ƙarƙashin al'umma ba, ba sai ya karɓi albashi ba, kamar na lissan kila ya gaji kuɗi ne kaza kaza, amma yanzu yana lokacin zai tsaya karantar fi sabilillahi, to ya karanta kai ya karɓi ko kwabo, saboda wajibi ce a gare shi. Biyu kenan. Wanda bai da, wanda shi kaɗai, wanda bai da, ko bai da hali, amma shi kaɗai yake garin, bai da hali, bai da wata madogara zai samu kuɗi kwata-kwata, kuma karantawa za ta yanke shi daga ɗan neman kuɗinsa. Kun gane maganar? Bai da madogara zai samu kuɗi da zai iya tsaya karanta kyauta, shine maganar, shine na uku. Amma kuma karantawa za ta yanke shi daga neman kuɗin zai iya da zai iya lalura iyalinsa. To wannan ya halatta su zo su yi jinga ko? Ya halatta a yi jinga ya koyar. Uku kenan.
Na huɗu shine wanda bata wajaba a gare shi ba, ko yana da kuɗi ko bai da kuɗi ba ruwanmu, ba ta dai wajaba gare shi ba, saboda akwai wasu makarantun da za su iya wannan aiki. To irin wannan shi ma ya halatta a yi jinga a biya shi ya karantar. Wannan su ne mutane guda huɗu wanda shari'a ta sani, waɗanda duk ya halatta su karɓi kuɗin wata, su karɓi albashi, su tsadance a biya su kuɗi su karantar. Ba aikin banza suke yi ba. Kuma in ba dan wannan tsarin ba, da yanzu ba a san yadda al'amarin musulunci ya kasance ba. In ba dan wannan tsarin ba, da ba a san yadda al'amarin musulunci ya kasance ba. Allah ya kiyaye. Alaikum salam.
Guda uku da ce ya halatta, guda ɗaya kuma halatta ba shi yana shi.
Eh, to shi wannan bai halatta ba. Shi wanda yake da shi, to shi wannan bai halatta ba, sai dai ya karanta fi sabilillah. To ya zama ai su wato su zama dai su huɗu ko uku uku sun halatta su karɓi kuɗi, ɗaya ne bai halatta ya karɓi kuɗi ba. Wanda kawai ya halatta bai karɓi, wanda a'a karɓar kuɗi jinga fa da mutanen gari ake magana, jinga da mutanen gari, wanda shi shi kaɗai yake ba bai da abin kanshi, ya halatta ya karɓi albashi. Wanda shi shi kaɗai yake, yawa, shi shi kaɗai yake amma yana da abin yinsa, yana da abin yinsa, bai halatta ya karɓi albashi ko daga gwamnati ma, ko ba gaba yawa. Amma wasu malamai suka ce a'a, zai iya karɓa a gwamnati ko da yana da abin yinsa. Sai kuma wanda yake bata wajaba gare shi ba, ya halatta ya karɓi albashi. Sai kuma wanda yake ta wajaba a gare shi amma ba gwamnati, to sai ya zo sai ya ayi jinga sai a karɓa. Na'am.
Hukuncin ɗaya da limanci.
Eh?
Hukuncin koyarwa na limanci.
Eh. Eh.
Ya an san kuɗin biya da ɗaya ne.
Duk ɗaya ne. Muddin dai limancin zai hana mutum neman abincinsa shi. Ai ladanci ne kawai aka tsananta, aka ce san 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 shi kan ladan, amma shi ma daga baya dole an dawo.
Da dama.
Ladan shi ma dole. Ka san aikin ladanci kamar abu ne mai sauƙi, baya buƙatar research. Idan mutum ya hada kiran sallah mai kyau, ya san lokutan sallah, shi kenan magana ta ƙare.
A lokacin an riƙe shi ma.
Eh, an riƙe shi, eh, yawwa, shi ma an riƙe shi don komi ruwa sai ya hito ya kira sallah. To kaga shi ma yana cikin waɗanda za su karɓi albashi, da liman da ladan. Shi ya samu jihar Zamfara lokacin da aka asa shari'a, don an saka musu albashi da liman da na'ibi da ladan. Dan albashi haka dai la yusminu la yughni min ju'in. Ba irin albashin da Malam Kabiru yake so a bashi ba, 500,000. Kai, dan boko akwai hatsari. Shi ba ya tunanin cewa a lokacin da ya aikin gwamnati, abubuwan da ake bashi akwai wani ruhin asiri da yawa a ciki. Amma sai zo sai ya ba bakere a masallaci ko makarantar islamiyya, ya dinga juya malamai yana wahal da su. Allah ya sauka. Mala yake cewa wannan shine ra'ayin malamai, kama fi sahihil Bukhari, kama da a cikin sahihul Bukhari, an Abi Sa'id, daga Abi Sa'id al-Khudri, fi qissatil ladigi, a wajen kissar wanda maciji ya sara. Zan kawo kissa din gaba ɗaya. Inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah. Mafi cancantar abin da ya kamata ku anshi jinga gare shi shine littafin Allah. Wa asalin kissa, asalin kissa nan jama'a, wadda al-Imamu Ibn Kasir ya kawo ya dan datso ta, asalin ta gata zan kawo gaba ɗaya, amma a ruwaya ɗaya kawai cikin Sahih Bukhari, dan akwai ta da yawa a cikin littafai. Iya ma fi Sahih Imam Bukhari, number hadisi na 5737. Ala ya ce haddathani Saidad ibn Mudarib.
أبو محمد الباهلي قال حدثنا أبو معشر البصري هو صدوق. Wannan daga cikin ɗabi'an ni dai anan ne na ji Bukhari ya faɗi wannan saduq, ya faɗi mutum, ya faɗi kuma matsayinsa. Yusuf bin Yazid al-Barra. Kalmar saduq da siqa da sauransu terminology ne na malaman hadisi. Ana faɗin rank ɗin malamin hadisi, a ce saduqun ne, a ce siqa ne, a ce sabtun ne, wani lokaci a ce ma da'ifun, wani lokaci matarukun ma. قال حدثني عبيد الله بن الأخنس أبو مالك عن ابن أبي مليكة عن ابن عباس رضي الله عنه. To wannan shine sahabin da ya rawaito magana. Anna nafara min ashabin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle wasu jama'a daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam marru bima'in, sun je wani gari, wani ƙauye. Ma Laraba idan suka ce ma, suka ce ruwa, ba ana nufin ruwa waɗanda da kake ɗiba ba. Asalin galiban garuruwan ƙasashen Larabawa, hatta Makka, sakamakon ruwa ne. Hatta garin Makka ruwa ne, ruwan Zamzam. Hajara da aka kawo ta a wurin, sanadiyar hitar da ruwan Zamzam ya tabbata, aka samar da ruwan Zamzam. Ƙabilar Jurhum suka ga tsuntsaye suna yawo, za su zo su wuce, to suka ce wurin can akwai ruwa. Shine suka zo aka bincika, aka ce akwai ruwa, amma mace ce kawai a wurin da ɗanta guda, ita ce mai rijiyar. Suka zo suka ainihin yi alkawali da yarjejeniya na su zo su kafa gidajensu a wurin kusa ga gidanta. Ta ce ta yadda, amma ba su da ikon ruwa. Suka ce sun yadda. To saboda haka sai ya zama mallakar rijiya kamar shine hakimi ko mai unguwa, shine asalin gari. Asalin gari Maka daga wani rijiya ne. To su ƙasashen Laraba da yawa za ka garuruwan su gaba ɗaya asalin su wani guri ne aka samu ruwa, da suna da ƙarancin ruwa saboda sahara ne tuntuni tsawon shekaru masu yawa, ƙasa babu ruwa. To idan aka samu wuri ruwa su bubbugo, to sai jama'a sai duk wanda ya gani ya riga wurin, duk dattijon da ya riga wurin ya kafa gidansa kusa ga wannan ruwan, to shine mai ruwan. To a madadin a ce ƙaryatun zatul ma'i, gari masu ruwa, masu rijiya kaza, akwai ma sunaye da yawa na ruwan, kamar Badar, ai sunan rijiya ne, gazawatu Badar, wala qad nasarakumullahu bi Badarin. To za ka ce da yawa sunayen rijiya ne. To idan Balarabe ya ce ya zo ya je ya wuce wasu ruwa, ma'ana ya wuce wani gari, ƙauye, wanda su waɗannan mutane suna da sunan rijiyar da suke amfani da ita. To shine marubi ma'in, sun zo ga wani ƙauye, fihim ladigun aw salimun. Akwai kisa da yawa akan wannan wuri, amma za mu tsaya kan wannan kawai. Ga wani mutum wanda maciji ya sara, suna ce ma mutane lahiyayye, akwai mutum lahiyayye a cikin garin, amma suna mishi fata alheri, bai da lahiya kenan. Ya ka ce aina fulano, ce salim, to kawai ka san bai lahiya. Aina fulan, ya ce salim. Ina wane, ya ce a lafiya kalau yake, salim. Kalmar salim kawai ake amfani da ita a yi kinaya ga fatan mai rahiya ya samu, mara lahiya ya samu lahiya, ai fata alheri ce salim. Suka isko ga wani maciji ya cije shi. Fa'arada lahum rajulun min ahli ma, sai wannan mutum na wannan garin sai ya ce masu, ya kawo masu abin nan talla da nema. Hal fikum min raqin, cikin ku da Allah akwai mai tawadiya, akwai mai ruqiya, akwai mai addu'a warke ciwo? Inna fil ma'i rajulan ladigan aw saliman, domin a nan garin akwai mutumin da yake fama da cizon maciji.
Fantalaqa rajulun minhum, wannan baƙin, tawagar baƙin da suka zo garin, sai wani ya ce to mu je. Su sauran baƙin tawaga ba san cewa shi ya iya wannan ruqiya ɗin ba. Da ya je sai aka yi to mashi da ainihin mai garin, ashe ma mai garin ne kila. Ya so mana shi yana fama. Faqara'a bi fatihatil kitabi ala shahin, ala sha'in. Sai ce nawa za ku biya awa ainihin mutumin ko addu'a ya warke? Oh, kaji masu imani ko? Bai zo da wani kullin magani ba, bai zo da wata allura ba, bai zo da wata ƙwaya ba, amma ya haddace Fatiha, ya gama yin imani da Allah, in ya karanta wannan Fatiha mutumin zai warke. Imani ne, imani ne. Faqara bi fatihatil kitabi, sai ya karanta fatihatul kitabi ala sha'in, akan wani yanki na awaki. Cewa to akuya kaza za mu baka, ce a kaza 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 kaza. Sai da ka ita baki za a ba da akuya kaza, in kai mashi addu'a ya warke, to za mu biya ka akuya kaza ko tunkiya kaza. Dan idan aka ce sha'in, tana iya ɗaukar akuya, tana iya ɗaukar tunkiya. A wata ruwaya ma da na gani an ce tumaki ne. Sai ya karanta mashi, fabara, sai ya warke nan take. Ba kuma maki, guba fa ce, poison ne fa a cikin jiki, amma ƙarhin imani da fatihatul kitabi, ƙarhin imani da yake da shi da Allah, ya karanta, Allah ya zuƙar da gubar macijin, ya warkar da mutumin. To dai sai dai ko in mu je mu tambayo. Rake da yake cewa wai karatun kawai koko ya tuwa a cikin ruwa. Ba wani ruwa, kawai ya karanta ya tofa mashi ne. Ya karanta mashi kawai ya tofa mashi ne. Ara ala sha'i, ba a zo da wata kaifiya ba wata take muayyana. Hal fahimtum? Fa bara'a, ya warke. Yace to ku kawo awaki, ku kawo tumaki. Aka je aka taro mashi tumaki, aka baka shi, aka rako shi zuwa ga inda aka ba su inda ya tsaya. Dan a kissar ma kin ba mutanen garin, kin mutanen garin sun hana musu masauki ne. A wata kissa din aka je ya tumakinsa, amma shi kamar lahiya yayi mai ya warke. Waja bi sha ila ashabi, ya zo da awaki a wajen mutanensa. Fakarihu zalika, suka ce a ina ka samu tumaki? Yace ga abin da ya faru, ga shaida, ga mutanen gari sun rako shi da tumaki. Me ya faru haka? Ce ruqiya ne mashi ya warke kuma, amma bai jinga da karanta alqur'ani ya warke. Wa qalu, suka ce akhadta ala kitabillahi ajara, ka karɓi jinga akan littafin Allah, ka karanta Fatiha ka karɓi jinga. Suka tada haƙarƙari. Kun ji manyan mutane ko? Hatta qadimul Madina, ce eh, da kuma riƙe tumaki ne aka yi ta tahowa har aka dawo Madina. Wa qalu, suka ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, akhadha ala kitabillahi ajra, wannan mutum ya karɓi jinga a wajen karanta littafin Allah, ya karɓi jinga. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullahi, mafi cancantar abin da kuka karɓi littafin Allah, kuka karɓi jinga a wajen karanta littafin Allah a gare shi, mafi cancantar abin da Za ku karɓi jinga a gare shi ne karanta littafin Allah. Inna a haƙƙa, mafi cancantar ma abinda akhadhtum kuka karɓi ajaran jinga alaihi akan sa, kitabullahi, littafin Allah. Kenan mutum na iya sana'a da karanta da littafin Allah, ya zama ita ce sana'arka. To a ciki akwai jinga ko babu jinga? Akwai lada ko babu lada? Ya danganta ga niyyar mutum. Niyya ce kawai, a nan ne za a yi kaukowa. Wannan magana akwai saɓani ga malamai da yawan gaske, musamman hadisin za mu karanta wa nan gaba. Wannan shine daga cikin dalilin mutane Maliki, Shafi'i, Ahmad bin Hanbalin da sauran tawagan malaman addini, ya halatta mutum ya karantar a yi jinga ya karantar. Su ko ina suka samu wannan? An samu wani sahabi da ya zana ya yi jinga ya karantar, aka gaya manzon Allah, aka zo tumaki ba a samu ba ko? To meye wannan? Sai ce ijtihadi ne, tunda wancan ai kan rashin lahiya ne ko yayi wannan karatun, ba akan karantarwa bane ko? To ta ya za a yi kawo maganar rashin lahiya da maganar karantarwa? To sai a ce wannan ai shi ake kira qiyasul aula, qiyasul aula, qiyasin mafifici. Da awa mutum da a karanta mutum alqur'ani ya warke da ciwo a karɓi jinga, da shi a zauna a karanta da shi ƙur'ani ya san ƙur'anin, wane ya muhimmanci? Ya karanci ƙur'ani, ya san ilimin ƙur'ani, don ba a addinin musulunci ba ƙur'ani. Wannan shi ake kira ƙiyasul aula, ai ƙiyasin aula. Jama'a, kun fahimci maganar? Shi yasa idan aka zo aka ce to meye dalilin za a cewa a danganta wannan da wannan? Wancan mara lahiya ne aka jinga aka karanta ya warke aka biya. Wannan kuma jahili ne aka kawo yana son ya san karatu, amma ga asali, wa ma as'alukum alaihi min ajr, ina ajra illa ala rabbil alamin, illa ala rabbi, illa ala allazi fadarani. To yanzu ya za a yi? Shi kuma mai karanta wannan bai da abin zai iya dogara da kansa, sai a kiyasi ga wancan cewa to ai ma wannan min babu aula, ga kuma annabi ya ce inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullahi. Shi magana ta kare. Yanzu idan aka tattaro maganar nan gaba ɗaya, idan za ta koma babin lalura, babin lalura da kuma dalili da nasi ingantacce. Wannan daga cikin dalilansu. Wa qawluhu, da maganar fi qissatil makhtuba, da kuma maganarsa na hujjojin su da suka ce ya halatta a jinga a koyar da littafin Allah ko ilimin addini, shine kissar wadda mata da ta zo wadda aka nemi aurenta. Annabi ya ce zawwajtukaha bima ma'aka min alquran, na auren maka da ita, ka biya ta sadakinta ta hanyar koyar da ita abinda ka haddace na Qur'ani. Ga kissan nan, kafin mu je mu karanta kissar filla filla, mace ce ta zo ta ce ma manzon Allah sama, na zo ina so ka aure ni. Ta kawo kanta. Annabi sallama ya kalle ta, ya noce kai, yayi shiru, ya ƙyale ta, bai ce mata kala ba. Sai wani ya gani ya ce, manzon Allah, in baka da buƙata ni ka auren man da ita. Sai ce to je ka nemo sadaki. Ya je ta nema, ce babu, bai da komi. Ya ce ko da bakin zobe ka samo mana. Ya ce bakin zobe na ƙarhe, zoben bakin ƙarhe. Ya ce wallahi ko shi ban da shi. Sai ce amma manzo Allah, ai ina da gyabto, yana da zobe da yake daurawa bakin cibiya zuwa rabin ƙwauri, shine dukiyar shi. Sai ce to wannan zanin me yasa ba zan raba biyu ba in ba ta rabi? Zanin daura bai da gyabto zai rufa jikin shi.
Sai ce to a yanka zanin biyu mana, ita ta ɗauki rabi, ni in ɗauki rabi, shi kenan a biya sadakin. Sai annabi ya ce me za ta yi da zanin ka? Alhali idan ta ɗaura kai ka zama tsirara, in kai ka ɗaura ta zama tsirara, ai ba zai yiwu ba. Shi mutumin ya yi zaman shi, ita ma ta yi zaman ta, kowa ya zauna ya ƙi tashi. Can da zama ya kai zama, sai maza Allah ya ga mutumin ya tashi, ita kuma ta tashi ba, ta kana ta tsari ba ta tashi ba. Shi ne sai maza Allah ce kai ku kira shi. Sai aka dawo da shi, sai ya ce ma maza Allah ce mashi me ka da shi na alƙur'ani? Sai ce ya da shi sura kaza sura kaza. Ce kana iya karanta su a kai? Ce eh. Ya ce to zo, na ɗaura maka aure a matsayin sadaki, ka koyar da ita wannan surorin, shine sadakin. Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan daga nan aure ya tabbata, aka wuce, ta zama amarya. Eh gayu, surori nawa kuka haddace? Kun ji abin da annabi ya yi bayanin wannan. Idan Allah ya kai mu gobe ma yi shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.